Tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar masu suna JNN sun daƙile wani ƙazamin hari da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai a ranar jiya Asabar a jihar Tawa. A wani rahoto na musamman da muka samu, jami'ai sun daƙile wani babban hari wanda mutane masu ɗauke da makamai suka kai a jihar Tawa, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Da sanyin safiyar jiya Asabar, wasu mutane masu ɗauke da makamai a sama babura inda suka yi ƙoƙarin kai wani hari a sansani ko kuma kwamfanya ta jami'an tsaro wanda take a garin Bagaruwa. Lokacin da 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin kai harin, jami'an tsaro sun kasance cikin shiri da ɗarma baza, inda ba su ji da daɗi ba lokacin da suka yi ƙoƙarin kai wannan hari. A ɓangare ɗaya kuma, 'yan ta'adda sun da dama sun kwanta dama a wannan ba ta kashin da aka yi a ranar jiya Asabar ko kuma da sanyin safiyar jiya Asabar. Haka zalika, an kama babura guda huɗu a lokacin da aka yi amfani da su wajen kai wannan harin. A ɓangare ɗaya kuma, an tabbatar da cewa jami'an tsaro guda biyu sun kwanta dama. Haka zalika, motoci guda biyu na jami'an tsaro sun ƙone lokacin da ake fafatawar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika, bayanai sun yi nuni da cewa akwai wurare da dama wanda suka ƙone sanadiyar kamawa da wuta da wurare suka yi lokacin da ake fafatawar. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da jami'an tsaron suka nace akan cewa ba za su taɓa bari wani ƙazamin abu ya faru cikin ƙasa ba, kuma a shirye suke su ba da duka abin da suke da shi, ƙarfi da basira da hikima a hilin daga, ba don komai ba domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar mu. Shaidun gani da ido sun samar mana da odiyoyi kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, inda suka bayyana mana cewa jami'an tsaron a shirye suke su yi duka abin da ya kamata domin ganin sun daƙile wannan harin, kuma haka ta kasance. A ɓangare ɗaya kuma, an tabbatar da cewa maharan sun zo da dama a sama babura, duk da cewa har yanzu ba a samu cikakken adadin yadda mutanen suka zo a sama babura ba. Sai dai shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa mutane ne masu yawa wanda suka shiryo tawaga ta musamman domin su yi wannan aika-aika a jihar a yankin na Bagaruwa a jihar Tawa. Wannan nasara tana ƙara nuni da yadda jami'an suke shirye su ba da duka abin da suke da shi ba don komai ba domin kare kima da kuma martabar ƙasa, kamar yadda suke alkawali lokacin da suka ɗaura ɗamara aiki a matsayin jami'ai. Kuma wannan yana ƙara nuni da cewa jami'an a shirye suke su ba da rayukansu domin kare ƙasa. Kuma an tabbatar da cewa yadda aka yi wannan, wato yadda al'amarin wannan ya gudana, an kafa kwamiti na musamman wanda yake ƙara nazari akan yadda 'yan ta'addan suke samun hanyoyin shigowa a wannan yankuna. Haka zalika kuma, ana kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fitar da sakamako, kuma an fitar da tawaga ta musamman wadda za ta bi duk inda mutanen nan suka shiga bayan da suka yi ƙoƙarin tserewa, inda za a yi amfani da jirage domin nemo inda suka shiga suka ɓoye domin ganin bayan su a wannan al'amarin. Ba kasafai aka cika yin irin wannan abu a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ba, wato mahara su kawo hari su yi nasarar tserewa ba tare da an bi bayan su an ka bayan su ba. Kuma wannan ba zai zamanto na farko ba, kamar yadda aka yi a kwanakin da suka gabata. Wannan ma mun tabbatar da cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan za ku ji rahoto na yadda jami'ai suka bi sawun wannan mahara, kuma ba shakka za su ga bayan su, duk da cewa a wannan lokaci ma jami'an sun yi nasara sun kuma kama wasu da dama. Haka zalika, sun kashe wasu da dama, kuma an kama babura guda huɗu, kuma akwai takardu da wasu abubuwa, wato wasu bayanai wanda za a yi amfani da su domin gano inda sauran suka tsere ko kuma inda suke samun matsuguni a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Muna ci gaba da isar da sahihiyar saƙon gaisuwarmu da godiya ta musamman ga jami'an tsaron da suka ba da rayukansu da kuma komai da komai nasu domin kare martaba da rayukan al'umma. Kuma muna fata Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da kare sauran. Muna fata wanda suka kwanta dama a lokaci, Allah ya ji kansu, Allah ya amshi shahadar su. Wanda suke hilin daga domin kare martaba da kimar ƙasar mu, Allah ya ci gaba da ba su nasara da kuma ganin ƙarshen duk wani azzalimi ko kuma mai ƙoƙarin ganin bayan ƙasar mu. To muna roƙon Allah, Allah ya gama shi da ajalin shi nan kurkusa, kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali muna fata Allah ya shimfiɗar mana da shi a cikin ƙasar mu mai albarka wanda ba shi da iyaka kuma mai albarka mai ɗorewa.
Kuna da shi ga su can. Ke a inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, ku diba su can dan su alaɓe ga uwa ice ta su da yawa da motuna. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. O Bagaruwa ta gaba ne ba mai motsi, su kaɗai na ga yawo, ga su can. Wayo, inna lillahi wa inna ilaihi, gidan firefe na. La haula wala quwwata. La haula wala quwwata.
Daga nan kuma za ku ji yadda kwamfanya ta Akali wadda take jihar Dosso, inda ita ma ta yaye jami'anta wanda suka fafata tsawon shekara guda domin ɗaukar horo. Kwamfanya dai mai lamba 2 ita ce take ɗaukar nauyi na horar da jami'an tsaro lokaci bayan lokaci a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. To a wannan lokaci, ko kuma mu ce a ranar jiya, jami'ai wanda suka fito daga, wato a ranar Juma'a da ta gabata, jami'ai wanda suka fito ko kuma matasa na Zero Card su ma sun kammala ɗaukar horon su, inda aka gabatar da su.
Su a matsayin sababbin jami'an tsaro, inda manya daga cikin jami'an tsaro kamar shugaba jagora na rundunar tsaro, wato Sallau Barmo, yana daga cikin manya-manyan bakin da suka halarci wannan biki na yaye sababbin ɗalibai a ranar Juma'a. Kuma an gabatar da taro kamar yadda aka saba bisa al'adu. Matasan jami'ai wanda suka ɗauki horo, wanda suke cike da zumma da ƙwazo da kuma marmari da jinkiri ko kuma da karsashi na fafatawa a filin daga, an gabatar da su kamar yadda kuke gani. Wato manya daga cikin jami'ai wanda suka halarci wannan babban taro sun isar da sahihiyar godiyarsu da kuma jin daɗi bisa yadda suka ga matasan sun samu horo na musamman a tsawon shekara guda, inda aka isar da saƙon fara aiki ga wannan jami'ai, inda mai magana da yawun sababbin jami'an ko kuma wanda yake shugabanci na wannan kwamfanya ya bayyana jin daɗin shi ga ma'abota halartar wannan taro, inda ya nuni da cewa wannan babban abin farin ciki ce kuma rana ce wadda jami'ai ba za su taɓa mancewa da ita ba. Ya kamata wannan rana ta kasance abin farin ciki da alfahari a gare su, kuma su zamanto masu alfahari da wannan rana, wato su ci gaba da aiki sau da ƙafa domin ganin cewa wannan rana ko wannan al'amari da suke fuskanta sun ɗauke shi da muhimmanci kuma sun ba shi kima a bisa yanda ya kamata. Wato matsayin su na sababbin jami'ai, wannan rana ce mai muhimmanci da kima domin cikar tabbata da burinsu. General Sallau Barmo shi ma ya gabatar da nashi jawabin lokacin da ake horar da su matasan jami'ai ko kuma lokacin da ake rantsar da su gaban tuta. Ya bayyana cewa abin farin ciki ne ƙarfafa tawagar jami'an tsaro da adadi na jami'an tsaro lokaci bayan lokaci, kuma wannan shine kima. Kasantuwar ƙasar tana da buƙatar su kuma tana da babban buri da fata a gare su. Fatan da ake akwai shine su zamanto manyan jami'an tsaro wanda za su yi aiki sau da ƙafa domin kare martaba da kima da wannan tuta take da shi. Kuma ana fatan ganin jami'an tsaron za su ba da duka abin da suka koya a filin daga. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ta ɗauki ɗan ba na ƙarfafa ƙarfin tawagarta domin samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin ƙasar, da kuma kasantuwar ƙasar ta zamo ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suke da ƙarfin soja a cikin faɗin ƙasar. Wannan abin farin ciki ne a gare su, kuma abin farin ciki ne ga ƙasa gabaki ɗaya. Muna fata yadda suka samu karramawa ta musamman ga hannun shugabanninsu da horo mai ɗan ba, za su bayar da duka abin da suke da shi da kuma ƙwarewa da ƙwazo da suke da ita domin ƙasa. Kuma wannan shine babban buri da fata da ake da shi ga wannan al'umma. Haka zalika ya isar da sahihiyar godiyar shi ga fararen hula ko iyayen wannan matasan yara wanda suka halarci wannan taro, su kasance masu ƙarfafa ma iyalansu gwiwa, kuma ana fatan za a samu wannan sakamako daga hannun yaransu wanda suka fito daga gare su. Wato yana da kyau jami'ai su ringa samun ƙarfin gwiwa da kuma ƙara ƙarfafa gwiwa daga hannun iyayensu, musamman ma yadda suka ɗauki tsawon lokaci suna ɗaukar horo a hannun shugabanni ko masana na harkokin horo. Baya ga haka kuma ya isar da sahihiyar godiyar shi ga su sababbin jami'an, inda ya musu jawabi mai shiga rai. Ya ku matasan jami'an tsaro wanda kuka fito daga shekarar 2020, wanda kuka shigo shekarar 2024, ya kamata ku sani da cewa wannan ƙasa da wannan aiki da kuka sa a gaba aiki ne mai mahimmanci wanda ƙasa take buƙatar shi. Wannan tuta da kuke gani a gaban ku mai jan launi da fari a tsakiya, tuta ce wadda take ɗauke da tarihi da mahimmanci ga baki ɗaya, kuma ya zama dole mu yi duka abin da za mu iya yi domin ganin mun kare martaba da kimar wannan tuta a idanun duniya. Duka abin da muke da shi da kuma fatan da muke da shi ba zai huce ganin wannan ƙasar ta zauna lafiya ba. Kuma abin da kuke a matsayin jami'an tsaro a halin yanzu aiki ne wanda ya rataya kafaɗar ku. Ya kamata ku yi duka abin da za ku yi domin sauke wannan nauyi da ya rataya a wuyanku. Ya kamata mu ƙara tuna muku kan cewa ku sani rayuwar da kuka yi a kwanakin da suka gabata ta canza. A halin yanzu jami'ai kuke wanda kuke aiki domin ƙasa. Ya kamata ku nace, ku sa ƙarfin gwiwa da yaƙini akan kare ƙasa da martaba, kuma ku sani da cewa yanzu rayuwarku ta canza. Abin da kuka sani a da ko kuma matsayi da matakan da kuke a da yanzu ya bambanta, musamman ma a yanzu yanda kuke gaɓa na shiga hilin daga da kuma kare martaba da kai ƙasar wannan babban matsayi da matakin da al'ummar ƙasa za su yi alfahari da ita. Daga ƙarshe kuma an raba sakamako musamman ma ga manyan jami'ai ko zakakurai wanda suka nuna gogewa da ƙwarewa a lokacin da ake fafatawa a ɓangare daban-daban. Wannan kuma yana daidai da lokacin da ƙasar take nuna alfahari, musamman ma ga matasan jami'an tsaro wanda ake fitarwa lokaci bayan lokaci. Su ma muna isar da sahihiyar godiyar mu gare su, muna fata Allah ya kama ya ba da